Mu to balle ta mu ta almajirai. So da ka ya jama'a, mu wa shugabanninmu addu'o'i. Ina gaskiya ga mutanen da suke taruwa suna mitin da daddare, a je a yi wa wani agumu, a samar magani ya mutu, a yi kaza kaza, sai dai ku masifar ta ce ku.
Insha Allah.
Yawwa, ko Bahaushe ce a je a makulumboto, kulumboto sai dai ya cika. Jama'a, kan mu shiru. Ƙasar nan in ta kwana lafiya, ai duk mun ji daɗi, duniya ma ta ji daɗi.
Ƙwarai.
Kai, hatta masu jajayen kunnan can Turawa, yawanci a jikin Najeriya suke rayuwa saboda albarkatun ƙasa da Allah ya bamu. Kwanaki baya ba an kama yan su ko 'yan China ne ko 'yan America sun zo suna sata zinare a Zamfara ba? Yawa, to 'yan Zamfara ne suka je Ingila ko suka je China nan sata?
A'a.
Tamu ƙasar Allah ya sa albarka. Da mu da su wayancan kafiran, wa yake ƙoƙarin ya zo ya sa wa 'yan wata ƙasar guba? Su ne. Allah ai kai ka ajiye ma'ana, Allah kai ka ajiye su a can. Jama'a, ko mu muka ƙwace wa Turawa da Yahudawa ƙasar Najeriya ta zama tamu, mai sanyin ta zama tasu? Wa ya raba yayi haka?
Allah.
To Allah, gashi suna samu a gaba. Allah, ba mu da ƙarfi. Allah, duk kusakuranmu da laifukanmu mun yi ikirari mu, Allah ka yafe mu, ka yafe mu ya Allah, kakka bari a cuce mu. Allah, ka raba mu da gidadawan 'yan siyasa marasa kan gado. Ina siyasa ga mutum ran da abokin gabansa zai bashi dan kuɗi ya ce ka kashe ƙannanka, ka kashe yayinka, ka kashe mutanenka, ga lada.
Subhanallah.
Ladan me? Ladan me? Wallahi tallahi, yanzu kun gani, in banda tsotsaye rurrufa mutanen nan, wallahi ko mu nan jihar Filato, rana ɗaya idan duk ɗan Filato ya fita yana aiki a kamfanoni a kaza, jihar Filato sai ta samu billions. Haka ne? To in aka yi sati ana aikin ba, biliyoyi. To Kano fa?
Haka ne.
Yini ɗaya sai a samu miliyoyi.
Ƙwarai.
To Abuja fa?
Haka.
Yini ɗaya muka yi aiki sai mu samu miliyoyi. Wa zai ba mu? Allah ne. Wa ya ajiye mu a ƙasa mai dausayi? Allah ne. To ina siyasa ga mutum a zo a ce rufe ƙasarka, daina aiki? Kaga kaman an ce tafka asara. Ko wanda ya daina aiki samu yake ko asara?
Asara.
Allah ka tsare mu daga asara.
Amin.
Sai ka ji wani gidadawa, ai za a ba Lagos biliyan kaza, za a ba Kano biliyan kaza, za a kai. Yanzu biliyan 10 ake samu a sati ɗaya a Lagos?
Ina.
Bai fi biliyan 100 ba. Tun aka hana su aiki wata ɗaya, Lagos ta yi asarar nawa?
Sai Allah.
To sai ka ce kun yi asara, ya to ga biliyan 10. Wallahi a bar mutanen Lagos su zo su yi aiki, wallahi ya fi a kulle su a ce ga ladan kullewa biliyan 10, ni a gani na.
Yafi.
Amma ka san yadda nake kallo daban, wani ma yadda yake kallo daban. Ni ba zai hana ni nawa ganin ba, shi ma ba zan iya hana shi nasa ba. Amma ina kira ga mu 'yan Najeriya, shugabanninmu na siyasa da mu talakawa da muke zaɓen su, jama'a mu zauna mu yi tunani, mu sake nazari. Anya ya dace ka kulle ɗan uwanka a biya ka kuɗi? Ya dace, jama'a?
Ina.
To ina zumuncin kenan? Jama'a, ina tambaya tsakaninmu da Allah, kowa ya kwantar da zuciyarsa ya gani. Ni ina faɗan abin da Allah ya nufe ni da hanguwa da faɗa ne. Tsakaninmu da Allah, yanzu kotunan Najeriya na aiki?
A'a.
To in ba sa aiki, ina aikin alkali?
Babu.
Ina aikin lauya?
Babu.
Ina aikin masinjan kotu?
Babu.
Ina gurin warware gaddama na wanda aka wa sata?
Babu.
Ina gurin raba gaddamar wanda aka wa fashi?
Babu.
A ce duk ana hutu, an rufe su, alkali ba aiki, rijistara ba aiki, prosecutor ba aiki, caji office aka ce ku dinga ɗamara kuna yawo. A caji office ake wa mutane shari'a? Idan aka ce alkalai sun rurrufe kotu, to shi ɗan sandan in ya kama ya za a yi shari'a shi?
Babu.
Wallahi ni a gani na, kulla mutanen nan, daina aikin nan, an jefa wa duniya asara. Wal asri innal insana lafi khusr, in ji Allah. Allah ce na yi rantsuwa da tafiyar zamani. Innal insana, lallai al insana mutum, lafi khusrin, wallahi yana cikin tafka asara. Lokaci na tafiya, in baka aiki, in ji Allah, kana tafka asara.
Subhanallah.
Yawa wanda asarar ba za ta shafa ba, illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu shirka, babu cultism, babu fashi da makami. Dan meye? Dan Allah ya hana. To wanda ya yi imani da Allah ba zai shirka ba, ba za mu yi shirka ba, ba za mu yi zina ba, ba za mu yi luwaɗi ba, don Ubangijinmu Allah ya hana. Duk barnar da zina take kawowa, mu ƙasarmu za ta yi tsarki, ba za ta yi ba, insha Allah. Sannan sai Allah ya ce illal ladina amanu, sai ya ce wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Tafiyar zamani sai da aiki. To in aka ce a bar aiki, to asara ko ta zauna. Innal insana lafi khusr. Lalle al insana, mutum yana cikin wata irin asara daga wanda baya faɗa ta tashi Allah. Illal ladina amanu wa amilu salihat. Ina imani ga wanda ya ce shin ya ciwo ba Allah ba ne, shin ya warke ba Allah ba ne, shin ya samu ba Allah ba ne, shin ya rasa ba Allah ba ne. Ya rasa imani, ya tafka asara. Wanda zai fita daga asara, illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani. Allah maj'alna minal mu'minina.
Amin.
Waj'al ahlana minal mu'minat.
Amin.
Allah, iyalanmu, matanmu, ƴaƴanmu mata su ma ka sanya su cikin masu imani.
Amin.
Wa amilu salihati, aiki nagari. Allah ka ba mu ikon aiki nagari.
Amin.
Ka ba mu ruwan sama Allah, ka ba mu ikon noma ya Allah, ka ba mu ikon kiwo ya Allah, ka ba mu ikon sana'o'in hannu ya Allah, ka ba mu iko kamfanonin mu su tashi da aiki ya Allah. Allah, mun yi laifi, gashi an rufe mu, shugabanninmu ma sun ce ba su ba ne, wala Allah Yahudu ne, wala Allah Turawan yamma ne ko na gaba. Allah ka ƙwace mu.
Amin.
Allah ka kwaci shugabanninmu.
Amin.
Allah ka ba mu basira da tunani.
Amin.
A ce ƙasar ku ba ta da gurin shari'a, to wataƙila sauran abin da aka rage a ƙasar mu sai kamfanonin jirgin sama.
Ina.
To ina kamfanonin jirgin saman Saudi Arabia? Su ma an kulle. Aiki kenan suke yi wa amilu salihati, ko suna tafka asara, jirgin sama ba aiki.
Tafka asara.
Jirgin sama ba aiki, tafka asara. Gona ba noma, tafka asara. Ba a yin shari'a a raba gaddama, tafka asara. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Duk abin da ake so a yi maka sai ka ji kukus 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 kafin ya faru yawanci. Saboda haka ba a raina labari. Wallahi a jita jita dai kam muna jin wai wai ana ce Turawa na ce sai sun kullawa Afirka sharri. Wai fa ko magana yan Facebook ne ko yan jarida, amma wani ya ce mun wai suna faɗan haka. To me muka musu? Ƙasar mu daban, tasu daban. Yaushe muka ɗaura yaƙi muka je muka ce a kashe su? Akwai rana ɗaya? To don me su za su rinka cewa a zo a share Afirka, su ɗebe zinare, su ɗebe kuza, su ɗebe man fetur? Ba ku Allah ya ba ba, mu Allah ya ba. To in so sun ce suna da ciwon mugunta, to mu da Allah ya ajiye a gurin ya kamata a same mu ana taya su?
Idan mutum ya ce baya son sallah, aka ce dan me? Ya ce shi kafiri ne, in ya ci mulki ma ƙasarsa ma ba za a yi sallah ba. To ya kamata a samu malamin musulunci ya zamanto dan bangasa?
Ina.
To a ina zai je nemo aya ko hadisi da zai ce masa kar a yi sallah? A ina zai je ya shiga ne?
Babu.
Sai dai ta abun kunya, sai dai ta rushewa. Kuma mutane in suka ji malami ya sake hanya, tsine masu ke. To kafin su tsine ma Allah ya tsine masa. Lu'ina allazina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kanu.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Jama'a, mutum komai ɗaurewa kwakwalwarsa, Alaramma mai ya karanta zancen waye wanda baya faɗa ta tashi shine ce lu'inan ladina kafaru, an tsinewa wanda suka kafirta, min bani Isra'ila, na daga bani Isra'ila, Yahudu da Nasara. Tsinuwar sai da Allah ya zaɓi zaɓaɓɓen bawa wanda Allah yake karɓa addu'arsa, ya ce tsine musu. Saboda haka tsinuwar sai ta taho ala lisani Dawud, akan harshen Annabi Dawud, annabin Allah, manzon Allah tsarkakakke. Shi Allah ya sa ya tsine wa bani Isra'ila. Wa Isa ibn Maryam, tsinuwar ta taho daga harshen bawan Allah, manzon Allah, Annabi Isa dan Maryam mai albarka, annabin Allah, manzon Allah, ya ce tsine wa bani Isra'ila.
Subhanallah.
Ala lisani Isa ibn Maryam kenan. Kai, bala ya auka bani Isra'ila.
Gaskiya.
To wataƙila wani zai ce, to me ya jawo ne? Sai Allah ya ce zalika, waccan tsinuwar da dalili, wato dalilin shine Bima asau, saboda sun yi barna.
Bima asaw. Kanu ya'tadun.
Suna luwaɗi, gyara ko barna?
Barna.
Suna cin dukiyar mutane da barna, su ce ba su da zunubi, gyara ko barna?
Barna.
Suna maɗigo, gyara ko barna? Wannan mutanen suna cewa namiji ya auri namiji, gyara ko barna?
Barna.
Suna sace dukiyoyin ƙasashen mutane, gyara ko barna?
Barna.
Suna yawo tsirara maza da mata, gyara ko barna?
Barna.
Zalika bima asau, waccan tsinuwa ta samo asali ne saboda sun yi barna. Wa kanu ya atadun, su yan ta'adda ne, inji Allah. Ba dan ta'adda ba zai ɗauki jirgin sama a yi gayya a je a samu ƙasa a dinga zuba mata bama bamai, kamar yadda ake wa Syria, kamar yadda aka yi wa Iraki, kamar yadda aka zo aka dinga mana a Najeriya. A ɗebi wuta ana zubawa wanda bai ji ba bai gani ba, gyara ko barna?
Barna.
Zalika bima asau, waccan tsinuwa ta samo asali bima asau, saboda barnar da suka yi, wa kanu ya atadun, sun kasance suna ta'addanci, in ji wa, in ji Allah. To ta'addancin kaga ya birinkinta, to ba wa'azi. Allah a gaba ya ce kanu la ya tana hauna an munkarin fa'aluhu, sabi'a su ba wa'azi. Sun kasance la ya tana hauna an munkarin, ba sa hana junansu mugun aiki, fa'aluhu da suka aikata, ba mai wa'azin da zai ce wannan ba kyau, ba sa yi. Labisa ma kanu yaf'alu.
Yaf'alu.
Allah ya ce wallahi tir da abin da suka kasance suna aikatawa. To sai aka ce wai Yahudi ne shugaban mai tafsiri wane.
Kai.
Yawa sun tsaya da bayansa, shugabansu Yahudu. Allah ka ɓe kebo bai. Me za su masa? Wai za su yi ƙira, za su murɗa aya, su goyi bayan ƙarya. Kai, Allah ka keɓo bayi.
Amin.
Allah ka keɓo bayi. Allah ka samu cikin nagari.
Amin.
Ubangiji Ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
To, Ubangiji madaukakin sarki ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle wa'anda qalu suka ce rabbuna Allah, mu Ubangijinmu shine Allah ba wani Allah ba. Magana ta zamanto ta ratsa zuciya da baki da aiki, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba a fara a daina ba. Sun mastaqamu, sannan suka tsaya akan haka daidai wa daida. Allah ka tabbatar da diga digan akan hanya addinin ka madaidaiciya.
Amin. Amin.
Ranar mutuwa, ranar hutu, ranar farin ciki. Allah ka sa ranar da za mu haɗu da kai ita ce rana mafi farin ciki a duk rayuwar mu ta duniya.
Amin.
Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun rahama suna ta sassauka alaihim ga masu imani masu cewa rabbuna Allahu, ba ruwansu da boka, ba ruwansu da nasara, ba ruwansu da yahudu, ba ruwansu da kuɗin kamama. Allah ta khafu wa la tahzanu. Sai mala'ikun rahama Allah ya aiko su ranar mutuwa mu in Allah ya yarda.
Insha Allah.
Suna cewa Allah ta khafu, kar ku ji tsoron mutuwa, wala tahzanu, kar ku yi bakin cikin cutar da aka muku, wa abshiru, ku yi farin ciki, bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljannan nan da kuka kasance lokacin zaman ku na duniya ana muku alkawari, mai tauhidi zai shiga aljanna, mai sallah zai shiga aljanna, mai sallar juma'a zai shiga aljanna, mai sallar tarawihu zai shiga aljanna, mai azumi zai shiga aljanna, mai ashar zai shiga aljanna, mai aure zai shiga aljanna. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Jama'a mu dage akan gaskiya. Ko wani ya zo ya maka barazana, kar wani ya ridda ya bar tauhidi dan wani ya kada ganye. Inna kaida shaitani kana da'ifa. Makircin shaitan mai rauni ne. Allah kaɗai ya san mitin mitin ɗin da suke da daddare da rana da safe da yamma a Najeriya da ƙasar waje. To wayan kuruna wayan kurullahu wallahu khairul makiri. Suna kulla makirci, suna kulla makirci. Allah yana mayar musu da makirci. Wallahu khairul makirin. Allah shine fiyayyen mai mayar wa makiri makirci. Allah ka kare mu.
Amin.
Allah ka mana jin kai. Allah ka mana rahama.
Amin.
Allah ka buɗe zuciyoyin shugabanninmu su gane sharrin Yahudu da Nasara.
Amin.
Allah ka taimake mu kasa haɗa mu rigima da shugabanninmu.
Amin.
Allah kar ka kawo mana yaƙi. Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka fidda mu daga bala'o'i na duniya da na lahira.
Amin.
Allah ka buɗe mana haramaini. Allah ka buɗe mana masallatanmu. Allah ka buɗe mana gidajenmu.
Amin.
Allah ka buɗe mana gonakinmu.
Amin.
Allah ka buɗe mana hanyoyinmu.
Amin.
Allah ka buɗe mana kullewar da aka mana.
Amin.
Ba mu da ƙarfi sai kai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.